Ku bar hassada. Hassada ba ɗabi'a ba ce ta mutumin kirki. Hassada ɗabi'a ce ta munafukai. Ya daga cikin manya-manyan siffofin munafukai manya, hassada yana daga cikin siffan munafiki na gaba-gaba. An gane ku? So kuma idan har mutum ya zama na cewa Allah ya jarabce shi da ita, wallahi ba zai taɓa ci gaba ba. Wallahi ko da yana gani ya ci gaba, wallahi ba ci gaba ya ba, ko ba zai taɓa zama lafiya ba. Saboda abin da yasa ba zai zauna lafiya ba, shi dai baya so ya ga Allah ya ma wani ni'ima. Shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai taɓa fasa yi ma bawansa abin da ya niyan mushi saboda kai kakka ji haushi ba. Ba zai ƙwace ni'iman da ya ma bawan shi saboda kai ka ji daɗi ba. An gane ku? Su don haka mu ji tsoron Allah, ‘yan uwa. Sannan kuma ta yadda za mu yi mu rinka wato fifita ‘yan uwanmu, muna son musu abin da muke so ma kanmu, shine dole sai mun kau da wannan mummunar ɗabi'a, ita ce ɗabi'ar hassada. Idan Allah Ta'ala ya taimake mu muka nisance ta, wani lokaci kuma wani shi ba mai hassada ba ne, amma yana iya zama mai hassada ta sanadiyan wani abu da zai zama na cewa ana mishi. Mutum ne kake tare da shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi ni'ima tun ba tun kuna tare. Bayan Allah ya ni'imta shi, ya ɗaukaka shi fiye da kai, sai ka juya mishi baya, ka fita harkar shi. Abin da yake ganin ya fi ƙarfin shi a wurinka, sai zamana cewa ba haka ba ne. Ya kamata a ce ba sai ya zo ya gaya ma buƙatan shi, ya ka ƙasƙantar da kanka sannan zai taimake ka ba, sai ƙi taimakonka. Idan da misali za a je a cikin su wani yana cikin wani yanayi, sai eh to ai ni bai taɓa zuwa ya same ni ba. Wannan kuskure ne. Wannan kuma yana faruwa har ga ƴan uwa. Sai ga mutum ɗan uwan shi Allah ya mishi arziki, amma ka gan shi haka nan yana ta wahala. Ya gwammace ma ya je nemi taimako a wajen wani na waje akan ya nemi taimako a wajen wannan ɗan uwan nashi. Inda za a je a samu ɗan uwan a ce mishi, wane fa ga halin da yake ciki, sai ce a to me yasa ba zai zo ya same ni mun magana ba? Ni matsala na da wani yana da girman kai, kaza da kaza, iri irin waɗannan abubuwan. Ko ba girman kai ba ne, akwai kame kai, akwai girman kai. Yana daga cikin kame kai shine kada ka je ka ƙasƙantar da kanka har sai.